In ka shiga da dala 30, ya ninka maka sau biyu, ya koma dala nawa? Dala 60. In dala 100 ne, ya koma dala 200. In dala 1,000 kai investing, ya koma dala 2,000. Duk abin da kai investing, mai ƙaramin ƙarfi ya ninka, mai babban ƙarfi ya ninka. To haka kasuwa yake. So wannan abin muka gani ana samun alkhairi, ana samun arziki. So shi yasa ba mu cinye mu kaɗai ba, ba za ma ka cinye kai ɗaya ba, saboda arziki ne wanda Allah ya zuba shi a sararin samaniya. In ka duba faɗin Allah subhanahu wataala, akwai ayoyi da yawa.
Za ku kalli tattaunawa ta musamman daga tashar El Shalami TV.
Masu kallonmu da sauraronmu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, za mu tattauna ne ta cikin shiri na musamman, wato shirin mahangarmu a yau, inda shirin mahangarmu a yau, wato yau za mu yi duba ne akan abin da ya shafi harka na wato cryptocurrency, kuma a ƙarƙashin abin da ya shafi wato blockchain. Wannan shirin ya samu bakoncin wato CEO na Blockchain Technology Hausa Academy, wato ba kowa ba ne illa Ubaidillahi Abdullahi. CEO, barka da wannan lokaci.
Masha Allah, barkanka dai.
To masha Allah CEO, a taƙaice kamar yadda kwanaki muka dan tattauna akan abin da ya shafi wato wannan harka na blockchain technology a ƙarƙashin abin da ya shafi wato tunda an ajiye harkar mining, muka taɓo abin da ya shafi abin da yake tafiya na wannan zamani, wato DEX trading. Ka yi ƙarin bayanai akan abin da ya shafi menene harkan DEX trading. To a taƙaice yanzu muna so ka ƙara yi mana bayani a taƙaice da kuma menene yake tafiya a wannan gaba, kamar yadda ka yi bayani a baya a daidai wannan gaba.
Bismillahirrahmanirrahim. So da farko, kamar yadda muka fara program last zaman da muka yi da ku. So mun ɗan yi bayani a taƙaice a dunkule, kuma alhamdulillah mun samu kiraye-kiraye, mutane sun fahimci yadda abubuwan suke, domin dama wasu rashin su samu gamsasshen bayanin yadda abin yake shi yasa ba su shiga harkan ba. Amma in suka samu cikakken bayanin yadda abin yake, ga daga inda ya fito, ga kuma abin da ake so a cimma, so mutane da yawa za su karɓi abin. Da farko, kamar yadda muka faɗa a wancan lokacin, DEX trading shi ɗaya daga cikin nau'in trading ne na cryptocurrency. Amma trading ɗin sun kasu kashi-kashi: akwai spot trading, akwai future trading, akwai DEX trading. Shi DEX trading ɗin trading ne wanda za ka yi shi da kai da blockchain kai tsaye, babu intermediary. Misali, Babu wani a tsakani.
Ba wani a tsakani.
Kamar misali a ce za ka sayi kaya ne, ba sai za ka je kasuwa ka sayi kaya ai a gurin manyan dealers. So idan kuma ka samu dama ka tafi kamfani kai tsaye, to za ka iya samun kayan da sauƙi kuma ingantattu. To haka DEX trading yake, babu wani babban dealer da yake tsakani, kai da kamfani ne kai tsaye, kai da blockchain za ka yi mu'amala kai tsaye. A taƙaice wannan shi ake kira DEX trading. Kuma dole sai an yi adopting da wannan policy, dole ne sai an yi adopting, saboda shi ne ke ƙoƙarin taking over. Bari yi quoting abin da CZ ya faɗa. Kowa ya san CZ a duniyar cryptocurrency, yana daga cikin waɗanda in sun faɗi magana za ta iya zama fatawa a duniyar cryptocurrency. So Joseph Risten, abin da ya faɗa akan wani token nan kusa mai suna Aster. CZ yake maganan cewa domin shi Astan shi ma DEX ne, to Aster token native token ne na wannan DEX ɗin Aster. To sai yake maganan cewa DEX zai yi taking over na harkan centralized exchange, kuma haka abin yake yanzu in Allah ya so yarda. So wannan shine dai a taƙaice. Dole mutane su dawo kan su fara, ma'ana su fara moving daga wancan tsarin zuwa wannan tsarin. So wannan dai shine dan bayanin da zan yi a taƙaice insha Allah.
To masha Allah, a crypto ai masu kallon mu da sauraron mu, ina fata kun fahimci wannan takaitaccen bayani da wato CEO yayi a ƙarƙashin wannan gaba. A CEO, mu je mu gaba na gaba. A kamar yadda na ga wato kuke da academic na koyar da al'umma a wannan abin da ya shafi DEX trading ɗin. So ko tun kwanaki mun ga wato kun yaye ɗalibai a cikin wannan academic ɗin, ba batch ɗaya ba, ba batch biyu ba. To menene ya ƙara baka sha'awa na ganin cewa kun fara nuna ma al'umma wannan harka a wannan zamani?
So kamar yadda muka faɗa, yanzu na gama bayani, amma bari in sake maimaita shi. Shi mutane idan ba su fahimci abu ba, kai Allah ya nuna maka, so akwai hakkinsu a kanka. So dole ka nuna musu yadda wannan abin yake. Put the torchlight on things. People, this is your right, oya, go for it. Zamani ne ya zo, kai Allah subhanahu wataala ya dan haska maka ko da alu ne, aka ce ka sanar wanda shi bai sani ba.
So wannan shi ne drawing attention ɗinmu. Abu na farko, zamani ya zo da shi. Abu na biyu kuma, ana samun 'yan canji wanda kowa ya sani. Yau in ban manta ba, ai kayi visiting yadda academy mu yake, kuma mun yi trading. Bayan trading da muka yi, kaga tsarin yadda muke koyar da ɗalibanmu. Bayan tsarin yadda muke koyar da su, a ina ga kayi interview ma da ɗaya daga cikin student ɗinmu. Akwai kayi da mace kuma kayi da namiji. Kai da kanka ma kaga yadda muka yi live trade, mun shiga kasuwa, mun nuna yadda abin yake. Ɗazun nan na gama leƙawa na ce maka mun samu 1x. In aka ce 1x shine in ka saka kuɗi, in ka saka dala 100 kai investing kenan, zai ninka maka ya rubanya shi ya zama dala 200. To shi ake cewa 1x. Just of recent, yanzu na bada notification cewa a fita daga kasuwa, an samu profit na 1x.
Kamar yadda wani yake cewa ya fita da dala 30, ribar da ya samu na yau ɗin nan, wani ya samu kaza haka a cikin.
Yauwa, so haka abin yake. Wani in ka shiga da dala 30, ya ninka maka sau biyu, kuma dala nawa? Dala 60. In dala 100 ne, ya kuma dala 200. In dala 1,000 kai investing, ya kuma dala 2,000. Duk abin da kai investing, mai karamin karfi ya ninka, mai babban karfi ya ninka. To haka kasuwa yake. So wannan abin muka gani ana samun alkhairi, ana samun arziki. So shi yasa ba mu cinye mu kaɗai ba, ba za ma ka cinye kai ɗaya ba, saboda arziki ne wanda Allah ya zuba shi a sararin samaniya. In ka duba faɗin Allah subhanahu wataala, akwai ayoyi da yawa. Bari ɗauki aya nan kusa wanda kowa idonsa yana kai: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa fis sama'i rizquhum wa ma tu'adun. Wannan nan kusa in ka duba za ka ga arziki ne wanda Allah subhanahu wataala ya zuba shi a sararin samaniya. So kawai abin da za ka yi, ka nemi waɗanda suke da ilimin su taya ka ballo wa'annan arzikin. So wannan shi ne a takaice, insha Allah.
To masha Allah, masu kallon mu, kun ji ƙarin bayani a cikin wannan harka wato ta DEX Trading. Ina fata ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba, kamar yadda CEO a baya ya ce wato harkar mining ta dakata, ba kuma za a daina yin ta ba, amma na dai abin da ya shafi harkar scammers wato sun yawaita a cikin harkan ko yaya ne?
Da barin ɗan yi clarifying wannan, ba wai harkar mining ya tsaya ba ne. A'a, ma'ana ba a samun abin da ake so yadda ya kamata. Ma'ana idan yanzu harkar mining da yana biyan kusan 70% na community da suka sha wahala, yanzu bai wuce 30% ba. Duk da ana nan ana ta yi, kuma za a ci gaba da yi. Bayan harkar mining ai akwai farming, akwai testnet, akwai abubuwa da dama, akwai activities ɗin da zaka ga an zo a cikin cryptocurrency an ce ka je kai abu kaza, ka je kai participating, ka je kai kaza, ka je kai kaza. Ya danganta da yanayin tsarin da masu token ɗin suka bullo da shi. Wasu kawai za su yi distribute ne kawai, su raba shi kawai, abin da ake ce masa airdrop. Wasu sai ka je kai participating, abin da ake ce masa testnet. Wasu sai ka je kai kawai. Tsarin kowanne da tsarin yadda yake zuwa. Wani abu za a zo a baku kawai ka buɗe wallet ɗinka kaga kuɗi ba. Na'am, akwai wannan. Irin Solana blockchain suna da irin wannan tsarin, zaka iya buɗe wallet ɗinka kawai kaga kuɗi. Duk shekara sukan iya yin wannan, ko shekara 2, kaga an zuba maka tokens wanda yake da value dala 50, dala 100 ko 200, amma suna counting activities ɗin da kai a cikin wallet ɗinka. So mining ba wai ya ƙare ba ne, an ci gaba da yin shi kuma za a ci gaba da yin shi, amma tsarin ya canja. To wani tsari ne kuma yanzu muke kai? Yanzu tsari ne na trading wanda kuma duniya akan ta take. Dole kuma mu zo tun a farar safiya mu adopting da wannan policy, saboda mu je mu kaɗi arzikin da Allah subhanahu wataala yake bayarwa. Allah yana ba wancan, yana ba wancan. Kai ma ka je ka roƙe shi, ka nemi ilimin, Allah zai baka.
To masha Allah, muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo wannan shiri zai daura.
Insha Allah.
Zarenmu muke ja, wanda tsawon zamani ya gagara tsinka shi, domin salon jan zarenmu ba ma zarmiya a tsarin aiki, saboda duk wanda ya san zafin jikin shi, to fa baya fame taban kowa, kuma duk wanda ya yi aure a tsallaken kogi, to fa dole ya yi zawarcin mai kwale-kwale tun a rani, kafin damina ta yi nisan zango. Batu nake na El Shalami TV, katafariyar tasha a fagen tattauna batutuwa irin na siyasa, addini, kai har ma da zamantakewar rayuwa da kuma al'amuran yau da kullum. El Shalami TV, kallo a tsanake.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A CEO, mu je mu gaba na gaba. Kamar yadda muka ɗan yi magana a taƙaice akan abin da ya shafi shi wannan wato DEX trading ɗin. Kamar akwai wani irin bambance-bambance ne akan abin da ya shafi wato shi trading da ake da su? Akwai wani kalan trading ne, ko kuma iya DEX trading shine ake da shi a wannan gaba?
Na'am, a cikin farkon bayani da na fara ai na ce akwai bambance-bambance. Abu na farko, a cryptocurrency industry akwai trading da yawa. Akwai trading ɗin da muke ce masa spot trading.
Akwai trading ɗin da muke ce masa future trading, akwai trading ɗin da muke ce masa DEX trading, akwai indices. DEX trading ɗin suna nan da yawa. Akwai forex trading, duk da shi ba a cikin cryptocurrency industry yake ba. Mun fahimta? So shi DEX trading, shi trading ne za ka yi tsakaninka da direct kai da blockchain, ana yin shi ne a cikin wallet na wa'annan blockchains ɗin. Future trading ana yin shi ne a cikin exchange, su kuma third party, kasuwannin da ake hada-hadan cryptocurrency a cikinsu. Spot trading shi ma ana yin shi ne a cikin exchange, ma'ana kasuwannin da ake hada-hadan cryptocurrency a cikinsu. Amma DEX trading ana yin shi a cikin wallet ne na ƙarƙashin wannan blockchain ɗin da za ka yi alaƙa da shi. Shi kuma forex trading shi ma trading ne, nau'in trading ne wanda ake yin shi a ƙarƙashin brokers. An fahimta? To haka abun yake daki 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 daki, kowanne da layin shi, kowanne da inda za ka je ka samu iliminsa. So wannan shi ne a ɗan taƙaice kenan, a dunkule, a cure.
To masha Allah, muna godiya CEO. Duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, daga gaba na kusa da ƙarshe, a wani irin ƙarin bayani za ka yi a game da irin tsare-tsare na academic ɗin da kuke da shi?
So alhamdulillah, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Abu na farko, tsarin mu one month program ne, kamar yadda muka yi bayani a program ɗinmu da ya gabata. One month program ne, akwai kuma jadawalin abubuwan da muke koyar da su a cikin wannan wata guda ɗin. Kuma alhamdulillah mutane suna fahimtar abubuwan da ake koyar da su, domin muna da expert, masana, akwai malamai waɗanda alhamdulillah muna alfahari da su. Ni kaina ma sun fi ni. Dama ilimi ai kogi ne. Wannan dole zai ɗara wancan, wannan zai ɗara wancan. So alhamdulillah muna samun result mai kyau daga gurin student ɗinmu, saboda yau da kaje ai kai ma ka gani.
Na sosai.
Sannan kuma alhamdulillah ba wai ko student ba, yau ma kaɗai mun ɗauko trades ɗaya mun bayar. An samu 1x a trades ɗin da muka bayar, live trades ne. So nawa ne registration fee ɗin, nawa ne kuma ma'ana reward ɗin da zaka samu? Ya zama na kawai ma kai participating a cikin academy matters a lot. Barantana kuma bayan kai participating, sannan kuma duk sanda aka samu entry mai kyau za a shiga tare da kai.
Kamar yadda na gama ana cikin gabatar da classes din ma, in har kana da ɗan abunka a cikin wallet za a iya tafiya.
So wanda ya samu dala 30, nawa dala 30? Kusan 45,000 naira. Nawa ne registration din namu? Ba yawa. Sai ga a rana ɗaya ma kai making, wanda ya samu dala 100 a rana ɗaya kai making abin da ya fi kuɗin registration.
Ka rubanya.
Ka rubanya. Sannan kuma alhamdulillah ba wai dole sai physical class ba, akwai online class wanda ba su ma kusa suna participating a bisa wannan tsarin namu. Kuma one month program ne, ko muna da jadawalin abubuwan da muke karantarwa, kuma da ikon Allah ana iya fahimta. Muna ba da daman da za a yi mana tambayoyi, kuma mu yi live program online, physical kuma a samu physical contact. Duk wanda yake da damuwa a yi masa bayani dalla dalla, ya gamsu da yaren da yake ji da yaren da zai fahimta. Kuma akwai exam da muke mutane, akwai practical da zaka zo a yi wa mutane, ma'ana presentation, ka tashi ka zo ka yi mana bayani. Student ɗinmu alhamdulillah. So ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Wannan su ne dai tsare-tsaren da muke kansu a yanzu a wannan academy namu. Duk da academy namu yanzu branch mu guda ɗaya ne a nan Gombe State, amma muna da ikon Allah nan gaba kaɗan za mu so mu expanding a ce state biyu, uku, hudu, biyar, saboda mutane muna samun kiraye-kirayen su, wasu ba su saba class ɗin online ba. Amma idan ya yi nisa, so a yanzu dai sai dai mutum ya yi joining online in ba zai iya zuwa har nan Gombe State ba. Amma mutanen Gombe State har wani lokaci muna iya dakatar da ɗiban mutane, mu ce kuɗan dakata sai next month. So amma dai gaskiya mutane muna ma'ana muna jan hankalinsu da koda ba a nan ba su yi kokari su nemi ilimin, saboda ilimi ne wanda zaka rufa kanka asiri.
To masha Allah, muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji takaitaccen bayani, duba da ganin cewa akalla a lalace idan dai har Allah ya sa ka shiga irin wannan makarantu ka samu ilimin wannan abun, za ka samu alkhairin da baka tunani, tunda a rana sai kaga ka iya making dala 20, dala 30, dala 50, har ma fiye da haka. Kuma ina kira gare ku matasa, musamman ma mata da kuma matan aure, za ku iya shiga irin wannan abubuwa. Ba wai abu ne irin da ya takaita akan iya maza ba. Yau na sha mamaki a interview a takaice da na yi da wata da take cikin wannan classes din, kuma irin yadda ta fahimci abun, kuma ita ma har ta fara samun alkhairai a cikin wannan abun, dududu bata wuce sati guda da fara attending class ba. So muna godiya CEO da kasancewanka.
Na'am, dan jan hankalin da zan yi a nan, ko in dan ƙara bayani kalilan, shine ba kawai riban ake samu ba, ana iya yin asara. Wannan business, kasuwa haka ta gada. Za ka iya zuwa, maimakon ka samu riba a iya samun asara.
Haka kasuwa tana iya samun wannan. Za mu iya bada signal, a ce yau an bada signal, signal ɗin bai kawo ta ba. Akwai wannan a kasuwa. Ka shiga da $100, maimakon ka samu riba, samu loss na wajen $30. Ana iya samun wannan, amma abin da ake da buƙata shine riban ya fi samun yawa. So kuma alhamdulillah riban yana fin samun yawa. Za a iya samun trade guda biyar, duka biyar ɗin su kawo wuta, ɗaya bai kawo wuta ba. So kaga ka ci riba sau biyar, ɗaya ka yi asara. To riba sau biyar ɗin ai yarin ya yi asara guda ɗaya. So gwara a gaya wa mutane su sani ana samu, ana kuma asara, amma asarar ta fi yawa idan mutum ba shi da ido a kai. So idan ka shigo makaranta ka samu ido a kai, za ka kauce wa wayannan asarar da ake. So wannan shine, a nemi ilimin, ilimin zai yi amfani.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, dukkanin zamu dakata. Sai ni da na shirya na gabatar, Ibrahim El Shalami, nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin domin jin wasu sababbin abubuwa a ƙarƙashin wannan shirye-shiryen namu.
Wannan shiri ya zo muku ne daga tashar El Shalami TV.